Malam, tambaya ta ita ce, shin ya halatta a rama sallar Idi ko na tarawihi?
Tafsirin Alkur'ani mai girma kenan tare da Sheikh Dr. Adam Tukur Almanar daga masallacin Almanar da ke cikin garin Kaduna, wanda Alhaji Garba Sunusi ɗan tata na gidan man MRS da ke titin Ali Aqilu a jihar Kaduna ya ɗauki nauyin kawo muku fi sabilillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya karɓa mana kyawawan ayyukanmu na alkhairi, gafarta mana kurakuranmu da zunubanmu da takaita mu, ya ƙara mana imani da himma da ikhlasi, kuma rufa mana asiri duk inda muka shiga muka fito duniya da lahira. Kuma inda muke roƙon Allah ya azurta mu da kyakkyawan ƙarshe idan ajalinmu ya zo, innahu waliyu zalika wal qadiru alai. Allah subhanahu wa ta'ala ya kamu 17 ga watan Ramadana na wannan shekara ta hijiriya da muke ciki 1447, wanda ta yi daidai da 6 ga watan uku na wannan shekara ta miladiya 2026. Da yardan Allah subhanahu wa ta'ala za mu tashi a aya ta 6.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ونمكن لهم في الأرض ونري فرعون وهامان وجنودهما منهم ما كانوا يحذرون. وأوحينا إلى أم موسى أن أرضعيه، فإذا خفت عليه فألقيه في اليم ولا تخافي ولا تحزني، إنا رادوه إليك وجاعلوه من المرسلين. فالتقطه آل فرعون ليكون لهم عدوا وحزنا. إن فرعون وهامان وجنودهما كانوا خاطئين.
Na'am, za mu koma aya guda ɗaya ta baya, baya kaɗan, aya ta 5. Allah Maɗaukakin Sarki mai girma da ɗaukaka a farkon ayoyin wannan sura a jiya ya bayyana mana cewa yana so an numakkina, an namunna alal ladina stud'ifu ko? Yana so ya yi baiwa, ya ɗaga darajan waɗanda ake ƙasƙanta wannan ake wulaƙantawa, su ne Banu Isra'ila a doron ƙasa. Wa naj'alahum a'immatan, mu sanya su su ne yanzu jagorori, shugabanni. Wa naj'alahumul warithin, mu sanya su su ne magadan kujera da Misira da kujeran Fir'auna da Misira da duk waɗansu muƙamai da dukiyoyin da da Fir'auna yake taƙama da su a Misira. Bayan an halakar da su, to muna son mu ɗago su kuma waɗannan da ake ƙasƙantawa, ake ganin su talakawa ne ba a bakin komai ba. Kaga nuridu, Allah ya riga ya so abin, ya so abin, ya tabbatar da shi, yanzu sauran zartar da shi, saura zartar da shi. Sai ya ce kuma, wa numakkina lahum fil ardi, mu kafa waɗannan da ake ƙasƙanta wannan ake ɗaukansu ba a bakin komai ba, Banu Isra'ila. Muna son numakkina lahum fil ardi, mu kafa su a doron ƙasa, mu ba su mulki da ƙarfi da fawa. Wa nuriya Fir'auna, mu nuna wa Fir'auna, wa Hamana, da shi sakatarensa Hamana, wa junudahuma, da rundunansu su biyun ɗin gaba ɗaya, mu nuna musu minhum ma kanu yahdharun, abin da da ba sa so ɗin gashi ya tabbata.
Domin abin da ba sa so ɗin shine kada a samu wani daga cikin Banu Isra'ila da zai zo ya mulki Misira, ya karya mulkinsu, ya zamanto shine shugaba. Waɗannan ƙasƙantattun da suke wulaƙanta, kullum ana yanka ‘ya'yansu. To abin da Fir'aunan da Hamanan da ba sa so da rundunansu, to za mu nuna musu cewa eh, abin ya tabbata kawai. Abinda suke gudun faruwansa gashi ya faru ɗin. To yanzu Allah ya faɗa, ya faɗi manufarsa, ya faɗi iradansa da ƙuduransa. Yanzu za mu ji wace hanya Allah ya bi domin ya tabbatar da wannan al'amarin. Ku duba, is a long process, al'amari ne mai tsawon gaske. Domin Allah idan arada sha, idan ya so abu zai ce masa kun fayakun, nan take ya kasance. To amma sai aka bi normal process da ɗan adam yake bi har ya zamanto abu. Da farko dai, in ji Allah, ga yadda muka tsara: wa auhaina ila ummi Musa, muka yi wahayi ga uwar Annabi Musa, mahaifiyar Annabi Musa alaihi salam, an ardi'ihi, cewa ki shayar da ɗanki. Kamar yadda na faɗa muku jiya, Fir'auna dai da ya yi mafarki, bokayensa suka fassara masa mafarkin cewa za a haifi wani ɗa a cikin Bani Isra'ila wanda zai girma ya ƙwace mulkin Fir'auna kuma ya karya mulkin shi ɗin, ko mulkin ya dawo cikin su Banu Isra'ila ɗin, mulki ya dawo hannunsu. To daga nan Fir'auna ya fara ƙasƙanta su, ya fara wulaƙanta su, ya fara tozartar da su, ya mai da su su ne wato ba a bakin komai ba. Shi kuma yana ɗaukaka 'yan ƙabilarsa. To daga wannan lokacin da a yi mafarkin nan, bokaye suka fassara masa fa, ya fara yanka 'ya'yan Banu Isra'ila. Duk ɗa namiji da aka haifa sai a yanka shi. Duk ɗa namiji da aka haifa sai a yanka shi, a yanka shi. Mu duba matan Banu Isra'ila nawa ne za su haihu? Don girma Allah, idan ka haɗa ƙabila guda, nawa ne za su riƙa haihuwa? Ko asibitocinmu nan yanzu ka je a baka rekod ɗin kowane asibiti, mata nawa suka haihu a yau, nawa suka haihu a jiya, nawa suka haihu a shekaran jiya, nawa za su haihu a gobe da jibi. Haka fa duk ɗa namijin da aka haifa fa Fir'auna yanka shi yake. Mu iya tuna tun kafin ma a ma haifi Annabi Musa ɗin alaihi salam, mai karya shi ɗin ya ƙwace masa mulki ɗin, tun kafin fa a haife shi Fir'auna yake yanka ‘ya'yan Banu Isra'ila. To a cikin wannan yanayin ita mahaifiyar Annabi Isa, Annabi Musa, ta ɗauki cikin shi Annabi Musa ɗin. Cikin wannan tsoron da firgicin ne take ciki. Kullum to ya zan yi da ɗana in namiji ne, ya zan yi da shi in na haife shi in ɗa namiji ne, ya zan yi, ya zan yi, ya zan yi, ya zan yi. Har ta ɗauke shi wata 9. Ta haife shi ta ga ɗa namiji ne. Hankalinta ya tashi matuƙa matuƙa cewa za a yanka ɗan nan nata, tabbas kawai za a kashe shi. To amma hai ta haihu a ɓoye, sai Allah ya mata ilhama. Nan ilhama shine abu kawai Allah ya jefa ma wata hikima a zuciyarka. Domin ba wahayi ba ne irin wanda ake yi wa annabawa aka yi wa ita mahaifiyar Annabi Musa. Kuma na biyu, mata ba a musu wahayi, domin mata ba sa zamanto manzanni ko annabawa. Babu, ba a taɓa samun annabiya mace ba ko manzanniya mace ba, ba a taɓa samu ba. Wa ma arsalna min qablika illa rijalan nuhi ilaihim. Ba mu taɓa aiko wani manzo ba face sai a cikin maza. To mu duba, sai Allah ya nuna mata a zuciyarta, shine ilhama. Allah ya sanya maka wani feeling, ya sanya maka wani abu a zuciyanka. To shi wannan ana kiran ilhama ma wahayi. Yanzu kaman ku haɗu a nan ku zauna a waje, ku ji ba ku natsu da shi ba, ba ku natsu da wajen ba, kai wane mu bar man nan, mu bar nan, mu tashi a nan, mu tashi. Yaya ne kana ce mu bar nan? Nace kai, zuciyana ne bai bani ba, ko jikina ne bai bani ba, kawai nan ɗin bai mun ba ne kawai.
To kuna tashi kuma sai wani hatsari ya faru a wajen. To wannan shi ake kira ilhama. Sai aka jefa mata a zuciyanta cewa an ardi'ihi, ki shayar da ɗanki kawai a natse, kada ki ji tsoro, ki shayar da shi. Amma fa idza khifti alai, tana ta ɓoye shi a gida tana shayar da shi. Amma Allah sai ya ce mata fa idza khifti alaihi, idan kika ga wata barazana ga ɗankin wanda ta tsoratar da ke, wanda kike jin tsoro, kina ganin fuskoki suna zuwa suna zuwa dai, sababbin fuskoki da baki gane ba, kaza kaza, har dai kika tsorata game da ko ɗanki ne ake ƙoƙarin a gano. To fa alqihi fil yammi, je ki samo akwati babba ki mai shimfiɗa a ciki, ki kulle shi a akwatin, ki rufe shi, kuma ki jefar da shi akan wannan kogin Nailu ɗin, ki jefar da shi. Wala ta khafi, kada ki ji tsoron komai akan menene zai faru da shi nan gaba. Wala tahzani, kada ki yi baƙin cikin kuma rabuwa da shi. Inna radduhu ilaiki, Allah ya ce zan dawo miki da ɗanki, zan dawo miki da ɗanki. Wa ja'iluhu, bugu da ƙari ma zan sanya shi minal mursalina, cikin manzanni. Yaro yana jariri an ce za a dawo da shi kuma har ya zamanto manzo. Kaga ai iyaye sai su natsu cewa yaron nan zai lasting. Bi ma'ana manzo ba a aiko mutum manzo sai yana shekara 40. Kaga bi ma'ana an ba ta garanti zai dawo har ya shekara 40, kuma har a bashi menene? Manzanci, zamanto manzo. To haka ɗin ta yi kuwa, da ta sanya shi a akwati aka rufe aka jefa a teku, a kogin nan. Kun ga da yake umarni ne na Allah, shi Allah zai kare shi. Amma ni da kai yanzu a kulle ne akwati in ba umarnin Allah ba, ni da kai yanzu a kulle ni a akwati ko a kulle ka a rufe, sannan a jefa a cikin ruwa ya yi ta tafiya. Kuma jariri ne, babu nono kusa da shi da zai sha, babu abincin da bai kai ma ya sha menene ba, ya ci ma abincin. Yana buƙatan uwa da za ta riƙa breastfeeding tana bashi nono a kowane lokaci. Babu mai bashi nono, sannan babu madaran gwangwami, in ma da shi ɗin ma bai kai ya ɗauka da kanshi ya sha ba, domin ɗanyen haihuwa ne, jariri ne. To amma idan Allah ce zai kare abu, Allah ne ya ce a yi, to ka bar wa Allah iyawansa da ikonsa kawai. To haka ta yi ɗin. Ana yin haka faltaqatahu alu fir'auna, sai fadawan Fir'auna suka tsince shi. A wani ƙaunin aka ce Fir'auna yakan fita ya je irin bakin kogi shan iska ɗin nan, bakin kogi. Wani sa'i yakan zauna a wajen ya huta, a kamai abin sha irin dai na manya ɗin nan, ga 'ya'yan itace, ga kaza kaza, ya sha iska, ya sha menene, ana ta tsaronsa, ana ta tsaronsa. Wani sa'i a riƙa kamo kifi ma ana gasawa a wajen yana ci. To sai can fadawansa da suke tsaro sai suka ga kawai ga akwati yana zuwa, ga wani ɗan akwati yana zuwa, ya biyo ruwa, yana sama yana ƙasa, yana sama yana ƙasa, sai suka tsince shi, suka tsinto shi. Shine faltaqatahu alu fir'auna, sai mutanen Fir'auna, rundunansa ko kuma fadawansa ko mutanensa, sai suka tsinci wannan akwatin. Liyakuna lahum aduwan, domin shi Annabi Musa Allah ya tsara zai zamanto maƙiyin Fir'auna ɗin, wa hazanan, kuma abun baƙin ciki, zai zamanto musu baƙin ciki nan gaba, kuma shi zai reni maƙiyin nashi da hannun shi. Mai neman mutum ya kashe shi ido a rufe, sai ga shi kuma an kawo masa shi har gaban shi, Fir'auna ɗin. Inna fir'auna, Allah ya ce lallai Fir'auna wa Hamana da Hamana babban sakatarensa, wa junudahuma da rundunansu gaba ɗaya, kanu khati'ina, sun tafka babban kuskure, in ji Allah.
Da suka ce da ni za su ja, da ni za su ja, in ji Allah. Da suka nuna babu wanda ya isa ya rayu kuma ba isa a karya musu mulkinsu ɗin ba, kuma duk ɗa za su yanka shi in dai namiji ne. To ni kuma Allah na ƙaddara mulkin zai karye, kuma a cikin ‘ya'yan Banu Isra'ila da ake yankawan ba isa sai wanda na so a yanka, wanda ban so ba ba za a iya ba. Amma Fir'auna sai ya fito na fito da ni, ya nuna zai ja da ni. To sun tafka kuskure, in ji Allah. Zakaran da Allah ya nufe shi da cara, ko ana ha maza ha mata, sai ya yi me? Sai ya yi caran. To sun yi tafka kuskure da suka ce in rana ta fito za su tare ta da tafin hannu, sun yi kuskure. Ana tsintan wannan akwatin ana kawo shi gida gaban Fir'auna, me ya faru?
وقالت امرأة فرعون قرة عين لي ولك لا تقتلوه عسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا وهم لا يشعرون. وأصبح فؤاد أم موسى فارغا إن كادت لتبدي به لولا أن ربطنا على قلبها لتكون من المؤمنين. وقالت لأخته قصيه فبصرت به عن جنب وهم لا يشعرون. وحرمنا عليه المراضع من قبل فقالت هل أدلكم على أهل بيت يكفلونه لكم وهم له ناصحون. فرددناه إلى أمه كي تقر عينها ولا تحزن ولتعلم أن وعد الله حق ولكن أكثرهم لا يعلمون.
Na'am, wa da aka ka akwati aka buɗe shi a gida, ita matan Fir'auna tana kallon ɗan nan, ana buɗe shi tana ganin jaririn nan. Wa qalat imra'atu fir'auna qurratu aynin li wa laka. Tace kai, madalla madalla, mun samu abun sanyin ido ni da kai. Bi ma'ana ya sanyin ido na ni da kai, in ji ta kenan. Wato albishiri na da kai, Allah ya ba mu ɗa abin sanyaya zuciya. Malamai suna ce Fir'auna da ita Asiya da ita wannan matan ba su taɓa haihuwa ba, ba su taɓa haihuwa ba. Asiya ake kiranta ko? Ba su taɓa haihuwa ba, su da ɗa. To sai suka gaga kyakkyawan ɗa, nan take sai Allah ya sanya mata ƙaunan ɗan a zuciyanta. Wa alƙaitu alaika mahabbatan minni, sai na jefa maka mata na jefa soyayyarka a cikin zuciyarta, ita matan Fir'auna ɗin. Sai ta yi murna, ta ce la taqtuluhu, kada ku kashe wannan ɗan. Ta gaya ma Fir'auna, asa an yanfa'ana, wannan ɗan zai amfane mu nan gaba. Auna takhidahu waladan, ko kuma mu yi adoptin nashi, mu ɗauke shi a matsayin ɗanmu ni da kai. Wahum la yash'urun, ba tare da mutane sun sani ba. Ya zamanto ɗanmu, ko kuma a ce Fir'auna an haifan masa ɗa, matan Fir'auna ta haihu tun da jariri ne, ko babu wanda isa ya ja ya ce yaushe aka ɗau cikin, yaushe aka wa Fir'auna zil autadi zai magance ka yanzu, dole ka yadda ɗan shi ne kawai. Alladhina tagaw fil bilad fa aktharu fiha al fasada. Ina fata an gane ku ci a matan His Excellency din ne, sai ka san lokacin da ta yi ciki, da ta fito ne ta bayyana cikin har ana ƙirga yau watan shi kaza, watan shi kaza.
Jariri ne sabo, jiya kawai ta haihu. Kawai. Ina fata an gane ko? To ta ce abin da za a, tunda ba a san da shi ba, ba a san me akwatin nan ba, mu mai da shi ɗanmu kawai, zai amfane mu nan gaba. To, wannan matsayin da ita ta ɗauka game da shi kenan. Ita kuma mahaifiyar a can, kun san mahaifiya da ɗa. Wa asbaha fu'adu ummi Musa farigan, wato zuciyan ita mahaifiyar Annabi Musa ɗin, hankalinta ya tashi, ya zamanto ba abin da take tunawa a duniyan nan banda wannan jariri. Hankalinta ya tashi, hankali, wato kamar hankalinta zai gushe. Zuciyanta kwata-kwata ba abin da take tunani ta kwana da shi, ta wuni da shi, sai wannan ɗan nan nata. In kadat latubdi bihi, wallahi sai da ta yi dab ta fallasa ta ce ɗanta ne. Laula an rabatna ala qalbiha, Allah ce da ba don mun riƙe zuciyanta ba, mun ɗaure zuciyanta, mun damƙe zuciyanta, mun shaƙe zuciyanta, da ta tona. Ta ce, "Kai, ɗana ne fa, duk abin da za a yi, ai kawai a ban ɗana. Ɗana ya faɗa ruwa jiya, ni ne, ɗana ne, kaza kaza." Allah ya ce da ta kusa ta fallasa lamarin. Litakuna minal mu'minin. Mun yi haka ne saboda imani, saboda cikin mumunai. Mumini kuma an san shi da haƙuri da juriya. Wa qala li ukhtihi, sai ta kira yarta, bi ma'ana yar Annabi Musa. Ta ce, "Qussihi, je ki, ki bi diddigi, ki bi diddigi komai, ki riƙa kawo mun information." Sun samu labari ya shiga gidan Fir'auna, yana gidan Fir'auna, sun samu labari. Sai ta ce to wa yarta, yar Annabi Musan, ta yi wani irin shiga, ta yi irin ɓadda kama ɗin nan, ta san yadda ta yi duka ta shiga gidan Fir'auna. Ta riƙa kawo menene information, ta riƙa kawo bayanai, ta duba me yake wakana da wannan ɗan. Ta shiga cikin jama'a, ta shiga ta kutsa, ta kutsa, ta kutsa, ta kutsa cikin bayi na Fir'auna, ta yi na abun nan, wa basurat bihi an junubin, ta ɗan kalli ɗan da gefen ido, ta tabbatar shi ne, ƙaninta ne. Wahum la yash'urun, ba tare da kowa ya gane ta ba, ba tare da kowa ya ɗago wace ce ita ba. Ta yi shigan mai kyau sosai yadda ta yi ɓadda kama ɗin. Ana nan tana zaune a gidan, tana pretending, tana pretending, tana nuna cewa ita ma cikin ma'aikata ne, bayi ne, masu hidima, masu kaza, kaza, kaza. Tana dai hankalinta duk yana kan wannan yaron, ƙaninta, jaririn nan, da ganin me zai faru da shi. To, sai Fir'auna da matansa sai suka yi shawara, to wa zai riƙa shayar da wannan jaririn yanzu? Gashi ɗanye ne, sabon haihuwa ne. Aka ce, to, eh to, a nemo mata mana. A nemo mata wanda za su zo su shayar da shi, ana biya, ana biyanta. To, duk macen da aka kawo, da an manna masa nononta sai ya ƙi karɓa. Da an manna masa nononta sai ya ƙi karɓa. Shine Allah ce, "Wa harramna alaihi almaradi'a." Muka haramta masa karɓan nonon kowace mace. Min qablu, kafin ita uwar Annabi Musa ta zo. To kun ga duk yanda Allah ya tsara abun, yanda al'amuransa ke tafiya, yanda suke tafiya, yanda suke tafiya al'amuran. Me hikimar haramta masa damƙan nonon kowace mace? Don a ce akwai wata, bari a kirawo ta, sai a kira uwar annabi, a kira uwar shi ɗin. Faƙalat, sai da ta ga gaba ɗaya ya ƙi karɓan nonon kowace mace. An zauna zugum ana ta tunanin ya za a yi, ya za a yi. Sai ita wannan yar tasa ta yi bub. Faƙala, sai ta ce, "Hal adullukum ala ahli baitin?" Shin in nuna muku gidan wata mata, yakfulunahu lakum, wanda idan aka gwada nononta, saboda matan tana da tsafta, Tana da kaza, tana da kaza, tana da kaza. Da in kun yadda da shawara ta, a kira ta mana, wataƙila ya damƙi nononta. Kun ga idan har ya damƙi nononta, to shikenan, sai wannan matar sai ta ɗauki ɗawainiyan kula muku da wannan jaririn naku. Wahum lahu nasihun. Ita wannan matan za ta kula da shi, sannan tana da tsafta, tana da kaza, ta faɗi waɗansu abubuwa, qualities game da ita. Da wayo fa ta faɗa, ba ta ce ita ce uwar ba fa. Shikenan sai aka ce to a kira ta mana, a kira ta. Sai ta je ta kira mahaifiyar tata ta zo. Shikenan tana cire nono tana bayarwa, sai jariri ya karɓa, ya fara sha, ya fara sha. Aka ce a yayi, alhamdulillah, alhamdulillah, yayi, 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 al'amura sun yi kyau, sun yi kyau. Saboda haka ke yanzu Fir'auna da kansa ne yanzu ya ɗora miki aikin shayar da shi. Saboda haka da abincinki da nashi da pampers ɗin shi da komai na yaron nan, da ke ma abin da za a riƙa biyanki a wata-wata ko sati-sati, da komai naki gaba ɗaya an ɗauki nauyinki, an ɗauki nauyinki. Ina fata an gane ko? Allah Maɗaukaki ya ce faradadnahu ila ummihi, sai muka dawo da shi zuwa ga mahaifiyarsa. Dama Allah ya yi alkawari a can farko, ya ce inna radduhu ilayki, za mu dawo miki da ɗanki, wa ja'iluhu minal mursalin, har ma mu bashi manzanci. Shikenan sai muka dawo mata da ɗanta, muka dawo da shi zuwa mahaifiyarsa, kai ta ƙarra ainuha, saboda hankalinta ya kwanta, baƙin cikinta ya gushe, damuwanta ya tafi, natsuwa ya dawo mata, natsuwa ya dawo mata. Wala tahzan, duk waɗannan su kwaranye. Wali ta'alama, kuma don ta san cewa lallai lallai anna wa'adallahi haqqun, Allah in ya ɗauki alkawari baya saɓawa. Muna so mu nuna mata mu masu riƙe alkawari ne, in ji Allah. In mu yi wa mutum alkawari, muka yi alkawari za mu yi abu, to alkawarin mu baya tashi. Walakin na aktharahum la ya'lamun, sai dai yawan mutane ba sa sanin haka. A ga kafiri ai, Allah ya yi alkawari in kafiri ya mutu yana kafurci zai je wuta. Ya yadda? Bai yadda ba. Allah ya yi alkawari wa mutum in ya mutu yana shirka zai je wuta. Masu shirkan sun yadda? Har yau ana bauta gumakan. Allah ya yi alkawari idan mutum yana taɓa shi, yana kaza, yana kaza, zai saukar masa da bala'i da musiba. Mutane sun yadda? Ba su yadda ba. Shine mafiya yawancin mutane ba sa wato gane cewa Allah in yi alkawari baya saba, amma duk da haka sai kaga suna taɓa Allah ɗin. Na'am.
ولما بلغ أشده واستوى آتيناه حكما وعلما، ذلك نجزي المحسنين. ودخل المدينة على حين غفلة من أهلها فوجد فيها رجلين يقتتلان، هذا من شيعته وهذا من عدوه، فاستغاثه الذي من شيعته على الذي من عدوه فوكزه موسى فقضى عليه. قال هذا من عمل الشيطان، إنه عدو مضل مبين. قال رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي، فغفر له، إنه هو الغفور الرحيم.
Na'am, a yanzu ya koma gidan Fir'auna, uwar shi kuma tana kulawa da shi a gidan, an ba ta inda za ta zauna a fadan Fir'auna da komai, komai nata kawai.
An ɗauke sakamakon wannan jaririn. Tana shayar da shi, tana kulawa da shi, ana kulawa da shi, ana kulawa da shi. Ina jin da ya kai yaye shi kenan aka sallame ta. Amma shi yanzu ya zama to ɗan gidan waye? Ɗan gidan Fir'auna. Ɗan gidan Fir'auna. Yana nan, walamma balaga ashuddahu, yayin da ya girma ya zamanto namiji, wato ya kai shekarun kamala, cikan hankali, cikan namiji, cikan ƙarfi, shine ake cewa shekara 40, 40 years kenan. Shine walamma balaga ashuddahu wa balaga 40 sanatan qala rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardahu ko wa aslih li fi dhurriyyati inni tubtu ilayka wa inni minal muslimin. Shine shekara 40 idan aka ce mutum ya cika kenan. Wato a lokacin ya cika mai hankali, ya cika namiji, rujula, yadda Larabawa suke ce rujula, komai nashi ya kammala. Domin daga 40 ɗin nan ne, kama ana tafiya ne a pyramid shape haka, mutum yana haurawa, to 40 ɗin ne ƙololo, yana kai 40 kuma yanzu menene? Gangara yake, gangara yake, gangara yake, har ya zo ƙasan kuma ya zo layi na ƙasa, kaga an samu 80 years kenan. Nan wajen haurawan daga zero ya fara yana haurawa, ya kai 40, yanzu yana gangara, ran da ya sauka ƙasa duka idan ka ja layin ya kai menene? 80 years kenan. To lokacin mutum komai nashi ya cika, komai nashi yanzu after 40 years raguwa zai riƙa yi, domin sauka ne, sauka ne, sauka ne, sauka ne, sauka ne. To da ya kai shekara, ku duba fa, tun ba a haife, yanzu ya kai shekara 40 fa, ana na ana yanka yaran ne. Wannan ne kawai aka ɗaga mai ƙafa, amma ana yanka. Kaga yanzu ya kai 40 years, bi ma'ana ana yanka yaran har yanzu. Kuma tun kafin a haife shi ne fa Fir'auna yake yanka su. Har uwar ta ɗauki ciki tana jin tsoro da fargaba lokacin da ta haife shi, ya za a yi? Allah ya ce ga hanyar da za a bi ya tsira. Ana fa yanka ‘ya'ya fa. At least ka ba da wataƙila shekara 50 Fir'auna na yanka ya. Gashi har yanzu, har yanzu ‘ya'yan Banu Isra'ila kawai ake yankawa. Kamar yadda na gaya muku, ka ɗauki statistic, a kullum nawa ne mata ke haihuwa? Nawa ne na Banu Isra'ila ne? Kullum yanka su ake yake. Gobe ma waɗansu haihu, sabon haihuwa a yanka, jibi ma haka, har sama da shekara 40 kusa 50. Allah fa yana da haƙuri fa. Kuma duk ya ɗaga masa ƙafa, amma ana ta tura masa manzanni, ana masa wa'azi, ka daina, arsil ma'ana bani Isra'il, wala taqtulhum ko? Kullum abin da Annabi Musa yake, ka sake su, wala tu'azzibhum, ka daina azabtar da su, ka daina kashe su, ka daina yanka su, ka sake su, ka bar su, ka ba su ‘yancin su. Har waɗannan shekarun kullum sai an aika masa mai gargaɗi yake. Annabi Musa yanzu ya zamanto matashi namiji ɗan shekara 40, sai wata rana ya silale daga fada, irin zai je ya ga gari, ka san ‘ya'yan sarakuna, zai je ya ga gari, ya ga cikin gari ya yake, kullum zaman fada ake yi. Walamma balaga ashuddahu, yayin da ya kai shekara 40, ya kai kamala na namiji, wastawa, ya haɗu, ya zamanto kamala, atainahu hukman wa ilman, sai muka bashi annabci da ilimin manzanci. Wa kadhalika najzil muhsinin, haka muke sakantawa masu kyautata aiki, haka muke sakantawa mutanen kirki, inji Allah. Wa dakhala al madinata, ranar sai ya ce bari ya ɗan shiga gari ya ɗan zaga, ya shiga gari ya ɗan zaga. Ala hini ghaflatin min ahliha, lokacin da ‘yan garin ba su ankara da shi ba, ko lokacin kailula, lokacin da an shagaltu da kaso, bai shiga yanda za a gane shi ba. Ala hini ghaflatin min ahliha, lokacin da mutane ‘yan garin suke cikin menene? Al-ghafla, suke ɗan faɗake haka, suke ɗan sha'afa haka, hankalinsu baya kan shi.
Ya shiga garin, an shagaltu ko da kasuwanci ko da wani abu dai haka. Da ya shiga ɗin, fawajada fiha rajulaini yaqtatilan, yana ɗan zagawa, yana duba gari, yana duba gari, sai ya ga waɗansu mutane can su biyu suna dokuwa, suna faɗa, suna dokuwa kawai. Hadha min shi'atihi, sai ya ga wannan daga mabiyansa ne, ‘yan ƙabilansa ne. Dama kalman shi'a, a shi'a wato supporters, masu goyon bayanka, fans, fans ma ana kiransu shi'a, shi'a. Shi yasa ake cewa shi'atu aliyin. Lokacin Sayyidina Ali an samu magoya bayan shi, ana kiran shi shi'atu aliyin, shi'a supporters. Wa inna min shi'atihi la Ibrahim. Ina fata an gane, duk ya zo. To sai ya ga wannan daga cikin mutanensa ne, ‘yan ƙabilansa ne, ‘yan ɓangarensa ne, ɗaya mutumin kenan. Wa hadha min aduwihi, wannan kuma daga ‘yan maƙiyansa ne, ‘yan ɓangaren Fir'auna, ƙabilan Fir'auna kenan. Wannan a taƙaice ɗan Banu Isra'ila ne, wannan kuma Baƙibɗe ne, ‘yan ɓangaren Fir'auna. To sai ya ga suna dokuwa. Fastaghafahu alladhi min shi'atihi, sai wanda yake ɗan ɓangaren su ne, ɗan Banu Isra'ila, sai ya nemi agajin gaggawa daga Annabi Musa. Zo ka taimaka mun, waɗannan azzaluman ne masu kaskanta mu, masu mana kaza, masu mana kaza, haka kawai ya zo ya far mun, na ce wallahi ba zan ƙyale ba, sai dai a daku kawai, zo ka taimaka mun kawai. To nan ne Annabi Musa ya gano wannan ɗan ɓangarensa ne, ya nemi gudunmawansa alalladhi min aduwihi, ya zo su yi taron dangi ga ɗan ɓangaren maƙiyansu. Fawakazahu Musa, Musa yana iso da ya kai masa wani irin naushi, faqada alaihi, nan ya shimfiɗa shi gaba ɗaya, kashe shi, nan ya shimfiɗa shi gaba ɗaya kawai, ya kau da shi. Ina irin knockout ɗin nan da ake yi, irin naushi na final na cin kofi in ana gasa, to irin shi ya masa kawai. Faqada alaihi, ka san ƙarfin annabawa, sai ya gama da shi. A da ya gani nan ne, qala hadha min amali shaytan. Annabi Musa ya ce a'udhu billahi minash shaitan, a'udhu billahi, wallahi wannan sharrin shaytan ne, aikin shaytan ne, aikin shaytan ne. Innahu aduwwun, dama shaytan makiyin mutum ne, mudillun, mai ɓadda mutum ne, mubinun, a bayyane, makiyi ne na bayyane, mai ɓadda mutum. Gashi yau na fito amma har na saba wa Ubangiji na, har na kashe rai. Kai, shaidan makiyin mutum ne, mai ɓadda mutum ne, ƙiyayyarsa da ɓatarwansa kuma a bayyane suke. Ina fata an gane ko? Abinda Annabi Musa ya faru da shi ke. Kaga shi mumini da ya ga ya saba wa Allah, Allah je walladina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum dhakaru Allah fastaghfaru li dhunubihim wa man yaghfiru dhunuba illa Allah wa lam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Yace mumini da yana saba wa Allah, sai maza maza tunanin Allah sai ya zo masa, sai ya nemi gafaran Allah, sai ya fara ce astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Da farko ya ce hadha min amali shaitan. Nan da nan ya tuna da Allah. Qala, sai ya ce rabbi, ya Ubangiji na. Da ya fahimci fisga ce ta shaiɗan, shaiɗan ne ya ingiza shi, nan take ya tuna da Allah, ya ce rabbi, ya Ubangiji na, inni zalamtu nafsi, na zalunci kaina ya Allah, na zalunci kan ka mun ni'ima, ka rene ni a babban gida, na ci, na sha, na samu kariya a babban gida na tashi ya Allah, amma gashi ina fitowa na saba maka, na kashe rai. Ya Allah, wannan sharri ne na shaiɗan. Allah, na zalunci kaina, ban kyauta ba, faghfirli, ka gafarta mun ya Allah. Nan take fagafara lahu, sai Allah ya gafarta masa. Ina fata an gane ko? Abinda Annabi Adam ma shi ma yayi lokacin da Allah ya saukar da shi, ya ce ya fita, qulna habita minha jami'an, fa imma ya'tiyannakum minni hudan faman tabi'a hudaya fala khawfun alaihi wala hum yahzanun. Qala menene? Fatalaqa Adamu min rabbih kalimatin fataba alaihi. Shi ma ya ce rabbana innana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin.
Nan shi mumini da ya saba Allah zai filin hankalin shi zai dawo da shi. Amma shaidan shi da ya irin wannan fa, ai yaƙi tuban ne, yaƙi ce khalaqtahu min narin wa khalaqtahu min tinin wa khalaqtani min narin. Bai ma yi nadama ba. Kuma da Allah ya ce to ka fita daga aljanna, ka fita na kore ka, ya ce rabbi anzirni ila yaumi yub'athu. Allah ka jinkirta ni tunda ka tsine mun albarka ka raba ni da aljannan, to ka jinkirta ni mana ya Allah har ranar tashin kiyama, kar ka ɗau raina. Allah ya ce na jinkirta maka, je ka. Ya ce fa bima aghwaytani la aqudanna lahum siratakal mustaqim thumma la'atiyannahum min bayni aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shama'il wa la tajidu aktharahum shakirin. Ka duba, wai ya nemi a jinkirta masa don ya ci gaba da ɓadda mutane, ya ci gaba da saba wa Allah ɗin, ya ci gaba da hana mutane su bi tafarkin Allah. Allah ce na baka tun da shi ka zaɓan makanka, je ka, je ka. To shaidan ya zaɓi ɓarna ma Allah ya ce ya je ya yi, tunda ya roƙa an amsa masa, balle kai ba za ka roƙi shiriya ba, ba zai amsa maka. Ya ce innahu huwal ghafurur rahim, dama shi Allah shi ne mai yawan gafara mai yawan jin kai, na gafarta maka Musa. Na'am.
قال رب بما أنعمت علي فلن أكون ظهيرا للمجرمين. فأصبح في المدينة خائفا يترقب فإذا الذي استنصره بالأمس يستصرخه. قال له موسى إنك لغوي مبين. فلما أن أراد أن يبطش بالذي هو عدو لهما قال يا موسى أتريد أن تقتلني كما قتلت نفسا بالأمس إن تريد إلا أن تكون جبارا في الأرض وما تريد أن تكون من المصلحين.
Na'am. A ƙala sai Annabi Musa ya ce, Rabbi ya Ubangiji na, bima an'amta alayya, sakamakon ni'iman da ka mun, aka rene ni, aka ciyar da ni, aka kula da ni, aka tsare ni daga yanka jarirai miliyoyi, ka tsare ni, ni ba a yanka ni ba, kuma ka rayar da ni, ka kawo ni har wannan lokacin, ko bugu da ƙari ka bani manzanci da annabci, na maka alkawari sakamakon wannan ni'imar da ka mun, falan akuna zahiran lil mujrimin, ni kuma ba zan taɓa sake taimaka ma wani maɓarnaci a doron ƙasa ba, da yardanka Allah, da yardan Allah ba zan taɓa haɗa kai ko in ba da gudunmawa in haɗa kai da wani maɓarnaci ya sake ziga ni in saɓa maka yanda wancan ya kira ni in taimaka masa na kashe rai. Ba zan sake kula wani ba, ba zan sake haɗa kai da wani ba wajen saɓa maka. Annabi Musa dai tun da ya kashe wancan al'amarin sai ya ɗan fara bayyana, ya fara bayyana. Fa asbaha fil madinati khaifan, sai ya zamanto yanzu yana tsoron fita cikin gari, yana tsoron fita cikin gari. Kada a zo a ce gashi nan, gashi nan, gashi nan, ko ƴan ramukan gayya haka, ayi ta masa ambush, ayi ta fakonsa, sai ya zamanto yana tsoro. Ya taraqqab, duk fitan da yayi yana taka tsantsan, yana taka tsantsan, kar ya gamu da wani kuma da zai zurma shi yayi irin abin da yayi a kwanaki. Sannan kuma yana tsoro karfa an gano shi ne, bincike ya tabbatar shi ne. To yana cikin haka a garin, wata rana yana zaune, fa'idhan ladhi istansarahu bil amsi, sai ga the same mutumin da ya yi ihu a jiya a kwanaki can ya zo ya taimaka masa, garin taimaka masa ya kashe rai, Sai ga mutumin kuma a yau kuma ya gamu da shi a wani go, ana wata rigimar da shi. Ana wata faɗan kuma da shi har ila yau. Yastarsikhu, yana hango Annabi Musa sai ya fara ihu, ya ce ga wani nan, ga wani nan kuma, kaza kaza, zo ka taimaka mu. Qala lahu Musa, sai Annabi Musa ya ce masa naki innaka laghawiyyun mubin, kai mai halakar da mutane ne mabayyani, kai mabarnaci ne mabayyani, in na biye maka halaka zan yi. Kai, ya ga dai to can dai tunanin wannan faɗan ɓangaren su ne, ɗan ƙabilan shi ne fa, wancan kuma ɗan ɓangaren Fir'auna ne. Shaiɗan har ya nuna irin haka dai. Kai, falamma arada an yabtisha billadhi huwa aduwwun lahu, can dai kawai sai ya karkata zuwa ga ya taimaka masa ɗin, ko ma menene, ba zai iya jurewa ya ga irin waɗannan mutanen Fir'auna Kibtawa suna ƙasƙanta jama'arsa ba. Da ya yunkura ya tasamma wancan ɗin zai damƙe shi ko ya kai masa naushi ɗin. Kala ya Musa, sai mutumin ya daina faɗan ya matsa, ya ce kai Musa, a turidu an taktulani, ai ni ɗin ma ka zo ka kashe ni ne, kama ka talta nafsan bil amsi, kama yadda ka kashe rai kwanaki, ni ma ɗin ka zo ka kashe ni ne kenan, in zamo na biyu kenan ko? Ka in turidu illa an takuna jabbaran fil ardi. Musa, na lura kai kana so ka zamanto mugun mutum ne a bayan ƙasa, jabberi, mugu, makashi. Na ga abin da kake so ka zama a ƙasa kenan. Ina fata an gane ko. Wa ma turidu an takuna minal muslihin, da dukkan alamu kai ba mutum ba ne da yake so ya kawo gyara, mai gyara tsakanin al'umma. Da an kira ka ba sai ka tambaye mu ba, me ya haɗa kuwa ne? Ku zo, ku zo, ku zo, me ya haɗa ku? Me ya faru? Kawai daga cewa ka zo kawai sai ka zo, ni ma za ka kashe. Haka kai fa ka kashe mutum kwanaki, ni ma ka zo ka kashe ni. Makashi kake so ka zamanta, ba mutumin ba mai gyara ba ne kai, na ga alama. Sai Annabi Musa dai ya sake shi. Kaga ya gano shi kenan, ya gano shi, ashe kai har sun gano ni na yi kisan kwanaki kenan. A to abun ya yaɗu cikin jama'a, ya yaɗu. Ina fata an gane ko. Yanzu kaga maganan ta yaɗu, wancan kisan, shi ma wannan yanzu zai je ya yaɗa, ni ma ai da ƙyar na tsira yau da ya kashe ni. A'a, kai ma eh ya kama farmaki. A to a yi meeting, a kira meeting, ina youth leader, ina suwa, ina suwa, ina suwa, ya kamata mu yi meeting akan mutumin nan a saman masa mafita, ko ba haka ba? To yanzu ana nan za a zauna, an kira meeting a yau, za a zauna har gobe, za mu ji kuma a meeting ɗin me suka yanke. Yanzu mu basu su shiga meeting ɗin, in Allah ya gobe za mu ji menene, in mun zo war haka za mu ji menene suka yanke a meeting ɗin. Kuma Annabi Musa ya samu leakage ko bai samu ba, wane mataki ya ɗauka, za mu ji a gobe.
Insha Allah.
Eh, su shiga meeting ɗin, ku ƙyale su su shiga, gobe za mu ji result insha Allahu. Bari mu koma wajen tambayoyi. Alhamdulillah, ɓangaren tambayoyi akwai takaddu biyar. Ta farko tana cewa assalamu alaikum wa rahmatullah, ina yi wa malam fatan alkhairi, Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana da ilimi mai amfani, Allahumma amin. Malam, ga ₦5,000 nan na sa a asusun masallaci. Da farko ina ƙoƙarin na gana haddace Alƙur'ani, amma abin yana bani wahala. Ina son malam da sauran 'yan uwa su sanya ni a addu'a, Allah Ubangiji ya sauƙaƙe mun na samu haddace shi. In samu haddace da ni da iyalina, Allahumma amin. Ya kamata shawara a nan ka samu wani alaramma sosai ya baka shawara, irin mahaddatanmu na Alƙur'ani nan. Akwai su Malam Yusuf a nan, akwai irin su Malam Ismail da yake mana sallah a nan. Ka sami ire-iren waɗannan mahaddata ne sosai na Alƙur'ani. Akwai malaman hadda a nan masu hadda ne mai ƙarfin gaske. Ka nemi shawara da zama da su, su baka shawara. Wataƙila kana ɗibawa da yawa ne, ko za su baka shawaran yadda za ka riƙa hadda ɗin, insha Allahu tabaraka wa ta'ala.
Idan suka baka ɗin, Allah yana bawa mutum abin da ya nema. Wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lama'al muhsinin. Ka same su insha Allah tabaraka ta'ala. Kuma bayan haka ba zai hana a maka addu'a ba, Allah Ubangiji ya datar da kai ya baka ikon haddace shi ɗin. Sai ya ce bayan haka ina fuskantar ƙalubale a gurin aiki na, don haka ina neman sanya albarka daga gurin malam. Allah ya shiga lamurana, Allah ya ƙara wa rayuwata albarka. To addu'an nan dai ita ne za a sake maka da ni da ‘yan uwan gaba ɗaya. Allah Ubangiji ya kawo maka sauƙi a lamuran, ya warware maka su, Allah ya kare ka daga dukkan abin da kake tsoronsa.
Amin.
Takarda da ta biyu tana cewa, salam malam, ina maka fatan alkhairi. Malam, Allah ya sa a sha ruwa lafiya. Ina barar addu'a, mahaifina ne ya rasu yau shekara 6 kenan, ya bar ƙananan yara uku sai manya guda biyu suna ƙarƙashi, biyu suna ƙarƙashin wani, suna neman addu'a Allah ya ba su nasu su riƙe mahaifiyarsu da yaransu. Allahumma amin. Allah ya saka da alkhairi. Malam, ga 1,000, ga 1,000 sadaka. Allah Ubangiji ya karɓa. Allah jikan mahaifinka, ya gafarta masa, kyauta makwancinsa, abin da ya bari kuma Allah ya raya su ya musu albarka. Takarda ta uku tana ce, assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah ya ƙara wa malam lafiya ya kuma jikan iyaye, amin. Malam, Allah ya yi wa ɗaya daga cikin ɗaliban makarantar nan rasuwa ranar 1 ga watan Ramadana a ƙasar Misira mai suna Al-Irfan Sunusi Gumbi. Tabbas wanda a can aka yi jana'izarsa, malam dan Allah a saka shi a addu'a. Allah ya gafarta masa, kyauta makwancinsa. Ga saƙo a 1,000 sadaka daga Mahmud. Shi Irfan ɗalibi ne a nan adult classes, kuma mutumina ne sosai, mutumina ne sosai sosai. Ɗan Sheikh Sunusi Gumbi marigayi, Allah ji kansu gaba ɗayansu. Allah ji kansu, ya gafarta musu, ya kyauta makwancinsu, ya haskaka musu. Allah sada shi da dukkan rahama. Yana can Egypt ya je jinya, Allah ya ɗauki ransa a can. Allah rahama ma Irfan, da gafarta masa. Da yanzu yana nan, da yana raye, da yana nan tare da mu. Allah rahama masa da kyauta makwancinsa. Takarda ta huɗu tana ce, assalamu alaikum, Allah ya ƙara malam tsawon rai da kaifin basira, amin. Malam, tambaya ta ita ce, shin ya halatta a rama sallar idi ko na tarawihi? To sallan tarawihi dai a nafila ce, nafila ce. In kai shi kenan, in ba kai ba shi kenan, in ya wuce na jiya ba kai ba ka ce ka rama yau, ya wuce, nafila ce kawai. Baka samu daman yi ba sai ka yi waɗansu nafilfilunka a madadin shi, babu laifi. Amma tarawihi lokacin shi ya wuce, tunda har an kai gobe, sai ka yi na gobe kawai. Sai ka tashi ka waɗansu nafilfilu a wancan daren a madadin waɗanda ka rasa a can, amma ba wai wannan ka ɗauko karama a can ba. Allahu a'lam. Sannan sallan idi ita kuma idan ta wuce aka sauko shi kenan ai. Sallan idi idan ta wuce ta kai zawali sai dai gobe, sai dai gobe sai a yi. Idan idi ta kubuce wa mutane a yau, ba su samu labari da wuri ba a ƙauyuka cewa ai an yi sallan idi a yau, sun wayi gari da azumi, to sai su karya. Idan rana ta yi zawali, shikenan sai su dakatar, gobe sai su yi idinsu. Amma yau kan dole su ajiye azuminsu, domin haramun ne yin azumi ranan idi, domin ranan idi ne, labari bai zo musu ba. Idan rana ba ta yi zawali ba, to sai a yi sauri a tattaru a je masallacin idi a yi sallah. Idan kuma lokacin da labari ya zo musu an samu zawali, to sai a bari sai gobe su je su yi sallan idinsu, amma za su ci abinci a yau. Allahu a'lam. Takarda ta ƙarshe ta biyar ita ce, assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam, ga sadakan Alƙur'ani nan guda uku, sadaka fi sabilillahi, Allah ya karɓa ya sanya albarka. Allah Ubangiji ya mana albarka. Muna tawassuli da waɗannan ayoyi da muka karanta.
Da zaman da muka yi a wannan ɗaki na Allah subhanahu wa ta'ala, da waɗansu daga hadisan manzon Allah sallallahu da muka karanta, Allah Ubangiji ya biya ma kowa bukatunsa na alkhairi. Allah kare kowa daga dukkan sharri da fitina. Allah yi ma kowa albarka a wajen neman sana'arsa da neman halal ɗinsa. Wannan ƙasa tamu Najeriya, Allah mata albarka. Allah yi wa Najeriya albarka. Allah yi wa Najeriya albarka. Rashin tsaro da damuwa da suka addabi wannan ƙasa, Allah kwaranye mana su. Allah kwaranye mana su. Allah Ubangiji ya yaye mana su. Allah ba jihohinmu na arewa zaman lafiya, irin jihohin Katsina, Zamfara, Sokoto, Kebbi, Kwara, Naija, Kogi, nan Kaduna, Kano, Jigawa, Bauchi, Gombe, Adamawa, Taraba, a Borno da su Yobe, da idan ka zagayo su Benue, su Plateau nan, muna roƙon waɗannan wurare da suke cikin tashin tashina, Allah Ubangiji ya ba su zaman lafiya. Masu haddasa fitinun nan, Allah ne ya raya su ya ba su ikon yin haka, to muna tawassuli, muna roƙo Allah ɗin ya kame hannayensu, ya kame hannayensu daga dukkan al'umman wannan ƙasar, musamman ma musulmi, ya kame hannayensu daga dukkan dukiyoyin al'umman musulmi da 'yan ƙasan nan, ya kame hannayensu daga dukkan cin mutunci da suke wa al'umman musulmi a waɗannan wuraren gaba ɗaya. Shi Allah a bisa komai mai iko ne a kansa. Ya Allah, muna tawassuli, muna roƙo, ya Allah, in laifin daga gare mu ne, ya Allah ka yafe mana, kar ka kama mu da laifin waɗansu. Allah ka kwaranye mana, ka yaye mana. Ba mu cire tsammani daga gare ka ba, ya Allah, kai mai iko ne a bisa dukkan komai, mai kunfa ya kunne. Ya Allah, mu roƙe ka, ka yaye mana. Jami'an tsaro da suke faɗi tashi domin ka zaman lafiya, Allah ka taimaka musu, Allah ka ba su ikon daƙule waɗannan musibun. Shugabannin da ka ɗora mana, ya Allah, a bisa ikonka da iyawanka, ya Allah mun roƙe ka, Allah ka taimaka musu, Allah ka karkato da hankulansu, Allah ka taɓa zukatansu, Allah ka iya musu, ka musu jagora, ya zamanto duk abin da za su ƙulla, duk abin da za su yi alkhairi ne ga al'umman wannan ƙasa. Ka kare su, ka kare su daga dukkan wani abin da zai fisge su, ya zamanto sun danganta sharri ga wannan al'umma. Ya rabbal alamin, ya arhamar rahimin, Allah ka karɓa mana azumin mukanmu, Allah ka karɓa mana sallolinmu, ka karɓa mana ayyukanmu na alkhairi. Kwanaki masu darajar nan masu zuwa na goman ƙarshe wanda akwai Lailatul Qadri a ciki, Allah ka ƙara mana tsawon kwanaki har mu riske su, ya Allah. Bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallim wa barik wa an'im ala abdika wa habibika Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Tafsirin Alƙur'ani mai girma kenan tare da Sheikh Dr. Adam Tukur Almanar daga masallacin Almanar da ke cikin garin Kaduna, wanda Alhaji Garba Sunusi ɗan tata na gidan man MRS da ke titin Ali Aqilu a jihar Kaduna ya ɗauki nauyin kawo muku fi sabilillah.